Farar ɗaya kawai na ji abin ya shiga cikin kai na acting ɗin.
Ya sunan fim ɗin?
Gidan Alhaji.
Ok, Alasan Kwalle ne mijinki?
Eh.
Ok.
Cikin fim ɗin ba.
To a me kika fito a cikin fim ɗin nan mai suna Gidan Alhaji?
Ni na fito a matar shi ne.
Ok, a matarsa kika fito?
Eh.
To kina da kishiya ne ko ko a ke kaɗai ce?
A'a, bani da kishiya, amma musabbabin abin da ya kawo rigimar, ni ina son haihuwa. Shi kuma baya so. To a lokacin da Allah ya bamu haihuwa, Allah ya bamu rabo, sai ce shi baya so, sai dai a zubar da cikin, ba zai yi ba shi ya haihu yanzu da wuri daga yin aure. Waye da waye. To shine dai muka dinga rigima dai har na haƙura ne aka zubar da cikin. To bayan an zubar da cikin, daga baya kuma shine ya zo shi ya samu matsala ta rashin haihuwa. To ni kuma a lokacin ina son haihuwa. Kaga shi ya nuna butulci da irin kyautar da Daga baya kuma ya zo ma ya rasa gaba ɗaya.
Allah ya masa, eh.
To shine abin da ya dinga kawo mana rigima da shi. Na ce ni ba zan iya zama ba, sai dai kawai ya sauwaƙe min in je in nemi wanda yake haihuwa in aura. Ka gane da yadda abin yake.
To shi wannan fim ɗin daga wanne kamfani suka ɗauki nauyin fim ɗin suka yi aikinsa?
Eh, daga Hali Dubu, kamfanin Hali Dubu. Su suka ɗauki nauyin fim ɗin.
Sai suka yi aiki mai suna Gidan Alhaji.
Eh, Alhaji. Tabbas.
To ke kin taɓa yin producing ne a masana'antar Kannywood, ko kuma adadin waƙoƙin da kika yi bidiyo za su kai kimanin guda nawa gaba ɗayan su ranka ta kaf?
To gaskiya dai ba wani yawa ne da su ba waƙoƙin da ne. Akwai waƙoƙin da ne guda biyu na soyayya. Sai kuma wannan waƙoƙin da na yi na uwar marayu, Hajiya Hadiza Gabon. Kaga aka haɗa su gaba ɗaya su huɗu kenan.
Eh. Na taɓa ganin wata waƙa kike da Ado Gwanja, to amma ya aka buge sa lissafi da ita ba?
Eh, to gaskiya mantawa ne da ita, sai yanzu da ka tuna mun. To dai kaga wannan ba ni na ɗauki nauyin ta ba. A cikin fim ne dama aka yi ta. Ba ni ne producer ba, amma ka gani lissafin da nake, wanda ne producer.
Ki Producing kika fito da kuɗin kika aikin waƙoƙin.
Yawwa, su nake lissafi. To wannan wani fim ne da aka yi, producer wani yayi, aka yi waƙar a cikin.
Aka kira ki, ina ga aikin daji kamar ɗaukar dare aka yi waƙa kina ta ɗaukar dare ne waƙa ko ke da Ado Gwanja.
Eh, gaskiya da
To saurayin ki ne a cikin fim ɗin nan ko a'a ba saurayin ki bane?
Saurayina ne a cikin fim ɗin.
Ok, a cikin naga kamar shi kamar sarkin dawa dawa ne dai ko ɗan ƙaura ne dai?
A'a, babana shine ƙaura a cikin fim ɗin, shi kuma Ado Gwanja shine fito a irin dai kamar cali cali haka, yana abu na barkwanci. Eh, to shine fito shi kuma a saurayina.
Na ga waƙa kamar waƙa Isa a Yagi ne ko?
Eh, Isa, ta Isa a Yagi.
Isa a Yagi ne, gaskiya ne. To yanzu waƙoƙin ki audio da kika yi na manyan mutane, kin taɓa yin na soyayya ne ko a'a na siyasa kika fi?
Gaskiya ban taɓa yin na soyayya ba, sai dai in yi wa mutum kamar amshi haka a na soyayya ɗin da wasu 'yan baitoti da baituka. To amma dai akan nawa na kaina ban taɓa yin na soyayya ba, sai dai na siyasa.
Ok, kina taɓa na siyasa?
Eh, ina taɓa na siyasa.
To yanzu misali adadin waƙoƙin da kika yi audio ɗin za su kai kimanin guda dubu nawa?
Gaskiya ba wani nisa suka yi sosai ba, za su kai aƙalla 20.
Ok, za su kai kimanin guda 20 da aka yi su, kika rubuta abinki da kanki, kika shiga studio kika rera.
Tabbas.
To yanzu misali a masu kallon ki, masu sauraron ki a cikin wannan tasha mai albarka mai suna DZ Hausa TV, idan wani yana buƙatar waƙa, ya zai yi kenan?
To idan mutum yana buƙatar waƙa, in sa su.
Wani mataki zai bi idan yana buƙatar waƙa kenan?
To gaskiya matakin da ya kamata ya bi shine ya je DZ Hausa TV ya yi magana. Ya bi DZ Hausa TV ya yi magana, insha Allah zai samu waƙa.
In dai kana buƙatar waƙa, kowace iriya ce, ko biki ne, ko suna, ko birthday ne, ko ma dai wace iriyar waƙa, in kana da buƙata, to insha Allah jarumanmu Amina Lawan insha Allah za ta rera maka waƙa. Ka zo dai kawai kai magana a daidaita, ko ba haka ba? Tun ki san aka ce ita harka waƙa daidaita ne. A'a, kaza za a yi min, kaza zan bayar daga kaza, in kana buƙata kawai ka zo a yi maka. Kin san ita waƙa da mace ka biya studio, bacin ka biya studio, ka biya mai kiɗan da zai haɗa ma, inda kalangu ma fa sai ka ɗauko mai kalangu ya zo ya ɗan saki nasa kalar a ciki, ko ba ka ba? Musamman waƙar biki, aikin ma fa harkar industry gaba ɗaya gaskiya sai mutum ya jajirce, sannan Allah zai taimake shi ya cimma burin abin da ya sa a gaba. A industry wace ce ƙawarki, aminiyarki?
Gaskiya ni bani da ƙawa kuma ban da aminiya.
Kowa a ganki da shi abokin aiki ne.
Abokin aiki ne.
Masha Allah. To shin wai da gaske ne yan fim akwai hasada da bakin ciki da kyashi da zagon ƙasa a ciki, ko a'a kawai mutane ne suke ganin abun kamar haka, abun ba haka yake ba?
Eh to, gaskiya dama babu harkar da za a ce ana tare da jama'a da yawa a ce babu irin wannan abu, amma ni dai gaskiya ba zan iya cewa ga masu yi ba. Amma ita dama rayuwa ta duniya dole ne ko ina sai an samu kowa da irin halinsa, sai dai kawai haƙuri.
A harkar fim, wane ne jaruminki a jaruman nan maza? Tunda kin faɗi mace, baki faɗi ɓangaren maza ba, waye jaruminki?
To gaskiya ni dai a cikin maza, a jarumai, Adamu. Adamu
Adamu A Zango, Adam A Zango kenan.
Shine jarumina.
Eh, to kin taɓa aiki da shi ne ko a'a baki taɓa aiki da shi ba?
Na taɓa yin aiki da shi.
Wanne fim kuka yi da shi?
Gaskiya fim ɗin ya daɗe sosai, na ɗan manta sunan shi, amma tabbas mun taɓa yin aiki da shi, na taɓa.
A cikin fim ɗin da kuka yi da Adamu Zango, a wanne role kika taka a cikinsa?
Ya role ɗin da na taka, na fito ne a ƙanwar shi.
Wace ƙanwar Adamu?
Eh.
Kuma ba kuna kama, sai yanzu ma na tabbatar da kamannin naku. Kuna kuma za ku dace ma ki fito a ƙanwar tasa.
Haka ne.
Kuma kin yi acting na san a wannan fim, duk da a kin manta sunanki amma sunansa, to amma na san masu kallon ki suna kallo za su ce fim kaza ne. Kin san abubuwan dama da yawa, kayi fim, kayi a can, kayi a can, kayi a wannan kamfani, sai ka manta ma sunan fim din, kuma ba ma gaya maka ake ba, kawai za ka yi aiki ka tafi ne, sai daga baya a kira ka a ce ai na ganka a fim kaza, suka ce kai ka ma manta saboda abubuwan da yawa, ko ba haka ba? Wani a masana'antar Kano, wani ƙudiri yanzu haka kike so ki cimma?
To duk da dai kowane ƙuduri ma nake so na cimma na cimma, babu abin da ya rage, amma dai duk da haka ina so na fi yadda nake yanzu. Ina so na fi haka.
Eh, to Allah ya dafa miki, Allah ya shige miki gaba.
Amin ya.
Wanzu wani sako za ki tura masoyanki kamar Ethiopia, Chad, London, America, Saudiya, Nijar da ƙasa tamu Najeriya, masoyanki masu kallon ki a koda yaushe?
To saƙon da zan iya tura masoyana shine ina yi musu fatan alkhairi, sannan kuma su ci gaba da bibiya ta a kan shafuka na sada zumunta. Sannan kuma su ci gaba da bibiyar tashar Hausa DZ Hausa TV.
DZ Hausa TV.
Ina godiya.
Domin kallon abubuwanki.
Tabbas.
Don yanzu aka fara, yanzu aka zo gon.
Insha Allah.
To masoyanmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da jaruma Amina Lawan, jaruma a masana'anta ta Kannywood. To da fatan nan gaba mun ba da goron gayyata za a zo a ƙara gaisawa da masoya. Mun gode, jarumanmu.
Ni ma na gode.
Sai an jima.